Kitabu iyadatul marid wa tashyi'il mayyit wa salati alayhi wa huduri dafnihi wal mukfi inda qabrihi ba'da dafnihi. Wannan littafi ne da ya ƙunshi iyadatul marid, duba mara lafiya, wa tashyi'il mayyit, da raka gawa dan abin ne ta, wa salati alaihi, da yin sallah ga gawa din, wa huduri dafnihi, da halartar wurin binne mamaci, wal mufti inda qabrihi, da dadewa bayan an binne shi a wurin kabarinsa, ba da dafnihi, bayan an binne shi, mutum ya daɗe a wajen yana mai yana mishi addu'a. Ko ya haƙuri, yau ina mara ne haka. Wato waɗannan matsalolin shi zai ɗauka kowanne ya masa babinsa. Babi na farko, babin da yake magana akan iyadatul maridi, zuwa mara lafiya, iyadatul marid kenan. Hadisi na 899, an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu ma qala, daga Bara ibn Azib, Allah ya kare ta gare su, ya ce: amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya umarce mu bi iyadatul marid, da duba mara lafiya, wattiba'il jinaza, da bin gawa don abin ne ta, wa tasmitul afis, da gayar da wanda ya atishawa, wa ibraril muqsim, da barrantar da mai rantsuwa, wa nasril mazlum, da taimakon wanda aka zalunta, wa ijabati da'i, da ansawa mai gayyata, wa ifsha'is salami, da kuma yaɗa sallama tsakankanin mutane. Wato ababai guda nawa kenan ne safa? Na farko, duba mara lafiya, iyadatul marid. Na biyu, raka gawa, wata bayan janaza. Na uku, tashmitul afis, wato gayar da wanda ya atishawa ka idan ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. Na huɗu, Ibrahim muqsim, wato barrantar da mai rantsuwa. Na biyar, nasrul mazlum, taimakon wanda aka zalunta. Na shida, ijabatu da'i, an gayyatar mai gayyata. Na bakwai, ifsha Islami, ya ta sallama. Wani abu makamancin wannan ya gabata a cikin wani hadisi a baya, sai dai a cikin nan akwai abin da babu shi a can. A nan muna akwai Ibrahim muqsim, wato barrantar da wanda ya rantsuwa. Me ake nufi da barrantar da wanda ya rantsuwa? Idan dan uwanka musulmi ya yi rantsuwa da kake da ikon da zaka barrantar da rantsuwar shi ta yadda kafara ba za ta kama shi ba, to ya kamata ka yi wannan, ka barrantar da shi kar kafara ta kama shi. An fahimta ko? Kamar yadda misali na ce ni ko ina son in je wuri kaza gobe, sai dai ban son tafiya ne kadai. Da wani zai yadda da ya raka ni, da wani zai yadda da ya ara min abin hawansa. Sai na kyautata wa wani so, na ce ai lallai wani zai raka ka. Sai kai ina ganin ba zai raka ni. Ce wallahi zai raka ka. Lokacin da ce wallahi zai raka ka, ga ba na rantsuwa ba. Idan aka waye gari ya raka ka, me ya kama ni? Kafara. Sai shi kuma ya je, wa Allah za ka raka ni wuri kaza. Da gaskiya ba zan samu ba. Ka ku je wani an rantsuwa ne sai za ka raka ni. To a nan gurin ko da ba za ka je ba, dan ka bar rantar da rantsuwan wani, ya kamata ka yi mai ka raka shi. In kyautata zato yayi, ya ce za ka ba da kaza ko za ka ba da abin hawa ko lasifikar masallaci ta lalace, ce ku je wajen wani, ce a mana jin tsoron fakila, ce wallahi zai iya sai muku. Sai kawai ya rantsuwa yana mai kyautata maka zato, muka je za ka sai mana lasifikar masallaci, ga wani ya rantsa akan haka. Za ka sai mana tabarman masallaci, ga wani ya rantsa akan haka. Za ka gina mana ƙarin aji a makaranta, wani ya rantsa akan haka. Za ka sai mana kujeru, za ka sai qur'ani mu sa a masallaci. Duk waɗannan ba ayyukan alkhairi ba ne ba. Idan dan uwanka ya rantsa akan haka, wannan kyakkyawan zato da ya maka yana da haƙƙi akan ka da wutar da rantsuwar su kar ka fara ta kawo shi. In dai kana da halin da zaka yi haka, lalle ne kai wannan, tunda akan wajibi ne, dan abin da shi wanda ya ce amara na Rasulullahi, kaga al'amru kuma yaqtadi ruju, umarni yana ɗaukan matsayin wajibci kenan. Kun gane ya bara da muku sai kaga yadda musulunci ke da faɗi, bai bar kowane ƙaramin abu ko babba ba. Abinda kake tsammani da abin da baka tsammani, abin da zaton ka zai kai ko wanda zaton ka ba zai kai ba. Nasrul mazlum, taimakon wanda aka zalunta, ka tsaya tsayin daka ka taimake shi, ka kwatan masa zaluncin da aka yi masa, ko kai da kanka, ko kai sa ko ka kai shi wajen wanda zai taimaka masa in kai ba za ka iya ba. Duk wanda aka zalunce shi, an ƙwace masa gida, an ƙwace masa fuloti, an yi menene, ka tsaya ka taimake shi daga an dawo masa da hakkinsa. Ijabatu da'i kuma Gayyatar an duk wanda ya gayyace ka. To a nan gurin waɗansu malamai suke cewa akwai gayyata ta walima, akwai gayyata kuma ta abincin karamci, ba wai na yau da gobe ba. Shin kowace dole ne ka ansa ta? Ko kuma a'a sai abincin walima? Malamai sun yadda abincin walima, misali ka yi aure sai ka kira ni walima, wani ina gayyatar ka walima, kana santa sunana, ya zama wajibi in ansa maka. Wani ina gayyatar ka walima, ya zama wajibi ka ansa. Wani duk wanda ka nasanta sunan shi ka faɗe shi, to ya zama wajibi. Amma idan a nan masallaci sai ce jama'a na yi aure ina gayyatar ku walima gobe da la'asar, to bai zama wajibi a kan kowa da kowa ba, amma dole cikin wanda suka je a samu waɗansu su je, idan sun je sun wakilci saura. Amma idan ya riƙe takarda da suna ya biyo tun daga sauran farko, da wane da wane da wane da wane da wane da wane, har yanzu ƙarshe sai ina gayyatar ku walima, to kowa sai ya je da kanshi. Idan ko ya ce haka a cikin dole ina gayyatar ku ya uwa, to ma'ana idan wani ya je ya ɗauke wa sauran. Amma in ya nasanta suna sai ka je. Wannan gayyatar walima dole ce, ko kana azumi, manzo Allah sai idan ka je ka karya, inda azumin nafila ne ka karya. Daga baya kuma shi kenan wannan farin cikin da ka sa a cikin zuciyar dan uwanka ka ci abincin gidansa ya zama a madadin azumin, za ka samu lada shi ma a ciki.
Malam mai azumin dawo kuma yau ya sha kuma gobe ne ke misali yau ina azumin dawo a yau na sha azumi ba ranar yana ba.
Ka ji ka da Allah, yanzu ya kamata wannan tambayar, azumin dawo da shi wajibi ne? Fatima ji wajibi ne ko nafila ne? A'a, kar kai wani dogon bayani. Wajibi ne ko nafila ne? To shi kenan, na ce wanda ke azumin nafila. Yanzu kai tsakanin ka da Allah azumin dawo ɗin kake ko kana kaddarawa in an samu wani mai azumin annabi Dawuda.
Malam mai azumin kafara?
A yanzu kuma sai ka tambaye wannan azumin kafara nafila ne ko wajibi ne? To shi kuma yau da ke da ita aka ba ku ma'auni, ba sai an faɗi me za ka auna a ciki ba. Yanzu kawai dan na ce ga buhu sai in ce dole wake za ka sa, ganin damar ka ne ka sa wake, ganin damar ka ne ka sa gawa, dan ka da baka ma'auni. Da sai idan mutum yana azumin nafila, abin nufi dukkan wani azumin nafila kowane iri ne, in an gayyace ka walima ya halatta kai me ka kare. A wannan kuma yana banda na farilla, azumin farilla kuma kowane iri ne shi ko ba za ka yi mai ba, ba za ka karya ba, ba shi kenan ba. Wannan fa shine ilimi, kuma sai ka je kai ta aunawa, an baka ma'auni. Amma ba a bin ɗaiɗaikun matsaloli a ce duk sai a faɗa masa.
Ya ne malam.
Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Ijabatu da'i, an sa gayyatar magayyata. Wasu su malaman suka ce hatta wanda ya gayyace ka abincin karamci. Mai abincin karamci? Ana tashi daga masallaci ko ga wani gayyata sai ka ce gobe ina gayyatar ka cin abincin rana a gidana. Idan kana da uzuri sai ka faɗa, ka ce a gaskiya gobe ina da uzuri, da dai za a sa wasu rana. Idan ka ansa to wannan cewa za ka je, to shi ma dole sai ka je, saboda za ka sa ya shirya abinci dan kai. Ballantana ko kuma kuna da yawa, ku huɗu ko biyar, gobe ku zo gidana za a ci abincin rana, a gobe gidana za a ci abincin lishafi. To dole ne sai kun je, saboda da ya je gida zai faɗa ma iyalinsa gobe ina da baki, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ba su zaune ba su zai suna hidimar ƙoƙarin fitar da mijinsu daga mai kunyar baki, sai aka shirya abinci kuma kake zuwa. Za ka sa damuwa a cikin zuciyar shi magidancin, har a cikin zuciyar iyalinsu za su ji damuwa. Dan dukkan matar magidanci idan aka ce za a baki, za a baki a gida, tana son idan an kawo abinci an sa a duba ka ga an cinye, sai ta yi ta jin daɗi an cinye abinci. Amma ta buɗe nan daga yadda yake, ta buɗe nan daga yadda yake, za ta ji daɗi? To ita ma kenan wanda ita sai ta ga cewa duk hayaki da ta sha na girki a banza kenan. Sannan kuma shi da ya kashe kuɗi ya ƙara kaifane dan kai, shi ma sai ta babu daɗi. A ce kenan an sa gayyatar mutum lokacin da ya gayyace ka abincin karamci, shi ma dole ne ka je. Mu ko abincin karamci ma ba mu saba ba sosai. In muna magidanta wa ta bayan abincin karamci an taɓa yi, an samu waɗansu dan kar wani daga wani ya taɓa yi, kaga sauran za su kunyata. Ana jin dai waɗansu sun taɓa yi, waɗansu kuma ba su taɓa yi ba. To kuma yana da muhimmanci abincin karamci.
Shi kuma ana yin sa ga mutumin da yake da wata falala, ko dai ilimi na addini ko kwazo wajen aikin musulunci, ko da ba mai ilimi ba ne, wani mujahidi ne, an gane ko, ko wata falala ta shugabanci cikin al'umma. Duk dai mutumin da yake da falala wajen wani abu na ciyar da addini gaba ko al'umma gaba, akan yi masa abincin karamci. Haka sahabbai suka kai wa annabi, sai mutum ya shirya abinci a gidansa ya gayyato annabi sallallahu alaihi wasallam dan karamci. Haka kuma suka riƙa wa junansu, sai mutum ya shirya abinci dan ya gayyato abincin karamci. To shi abincin karamci ladan shi daban, sannan kuma abincin buƙata sai kuma ladan sa daban. Abincin buƙata shine wanda zaka ciyar da mai mamaci wanda yake cikin talauci, yake cikin halin kakanika ya ko rashin lafiya da ƙarancin abin hannu. To kaga wannan abincin buƙata ke. Shi abincin karamci ana maka ba dan baka da shi ba, karrama ka ake son ne. Ina ba za mu fahimta. Yanzu idan mutum ya shirya abinci sai ya kira wani hakimi, ya kira wani sarki, sai a ce dan sarki ba da abinci a gidansa ko hakimi, amma shi ganin ke alfarma da ya ce hakimi ya zo gidansa ko sarki ko chairman na local government ko gwamna ya zo gidansa ko commissioner ko wani attajiri. Haka kawai ka shirya abinci sai ka gaito Alhaji Amin dan dan ba da abinci a gidansa, ma'ana karamci ne za ka yi. To wannan yana da daɗi, akan yi wa mutum ba wai dan ba ya da shi ba, abincin karamci yakan kulla alaƙa kuma tsakanin mutane da soyayya. Wani lokacin sai ya cike a gidanka ya ci abincin sama da yadda ya ci a gidansa. Kila ya ga wani abu ne wanda aka yi nan ka, musamman idan kai ababai kala kala biyu, da ba abincin karamci, to kuma kar ka zo kawai ka kawo kan masara mai kuka, wannan gidan kowa da wannan abincin yunwa ke nan, sai ka mika talaka yayi dai ko ba su ba. Ba za ka yi abincin karamci, ka ga za ka ga wadansu ababai kaza da kaza da kaza na marmari. Akwai na burgewa, akwai na marmari. Na burgewa abincin da yake mai tsada iri kaza iri kaza, to shi mai kuɗi ba za ka burge shi ba dan wannan abincin sa. Haka kuma ba za ka burge shi ba. Amma ka ta kuɗa tsakanin na burgewa da na marmari, wani zogale, wani kwaɗon rama, wani dinkin, wani rumace, wata yar tsana, wani abu haka abincin karamci. Irin abin da ya daɗe ya manta da banki da shi wajen shekara 20 baya tsammanin sa. Kuma cikin abincinmu ne na gargajiyar mu, sai aka yi shi a gida yi mai tsafta, sai ya burge shi, sai ga ya sake ya sake cikinsa. Wani kunun kanwa na mai jego. Hadisi na 901, wa anhu, damiri na kuma zuwa gaba Abu Hurairah. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyamah, Ubangiji ta'ala zai faɗa a ranar tashin kiyama, yabna adama maridtu falam ta'udni, ya kai dan adam. Na ke da wani hadisi ne? Oh, na 900 mun karanta ko? To, wa Abi Hurairah, hadisi na 900. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ce manzon Allah ya ce, haqqul muslimi ala al-muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi dan uwansa biyar ne. Kar ku manta a wancan hadisin da ya wuce baya mun kidaya ababai nawa: iyadatul marid, ittiba'ul janaza, tashmitul atif, ibrarul muqsim, nasrul mazlum, ijabatu da'i, ifsha'is salam. Anan kuma sai ce biyar. Wato a nan gurin kada ka ɗauka baya tsallake biyar. A lokacin da annabi yi wannan bayani ya lissafa biyar, daga baya baya hana ya ƙara biyu ko ya ƙara uku ko ya ƙara ma biyar ɗin su zama 10. Wato faɗin biyar baya nuna takaituwar abin akan biyar. A'a, abin da ya faɗa a wannan darasin kenan, ƙarin kuma sai wata ran. In ka gani cikin wani hadisin sun kai bakwai, baya cin karo da wannan hadisin. Haƙƙin musulmi kan musulmi dan uwansa biyar ne. Na farko raddu salami, mayar da sallama lokacin da ya ce assalamu alaikum, zaka ce wa alaikum assalam. Na biyu wa iyadatul maridi, duba mara lafiya. Na uku wa tiba'ul janaiz, bin gawa a binne ta da kai ta musulmi dan uwanka. Na huɗu wa ijabatu da'awa, amsa gayyata idan an gayyace ka. Na shida wa tasmitul afis, gayar da wanda yake atishawa, idan ya ce alhamdulillah sai ka ce yarhamukallah. Amsa gayyata idan an gayyace ka, Wannan dukkan gayyatar ɗan uwanka musulmi zai gayyace ka, idan babu wani mane a shari'ance to zaka je, ba abin da ya hana a shari'ance sai ka je. Amma mutum ya gayyace ka walima, za a ci za a sha cikin dangin kayan halal na ci da na sha, sai ka je, ya zama wajibi. Mutum ya gayyace ka walima, amma za a garwaya tsakanin kayan halal da kayan haram, nan ba za ka je ba, bai zama wajibi ba, saboda mai an sami mani'un min al-mawani. Mutum ya gayyace ka walima, dangin kayan ci da na sha don na halal ne, amma za a haɗu maza da mata a cakudu, to kaga nan ma ba za ka je ba, saboda mai saboda cakuduwa maza da mata.
Karmakallahu.
Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi na 901 daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyamah, Ubangiji ta'ala zai faɗa ranar tashin kiyama, yabna adama maridtu falam ta'udni, ya kai dan adam na rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Qala, sai shi dan adam ya ce ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya Ubangiji ya zan je gaishe ka bayan kai ne ubangijin talikai gaba ɗaya, kai ka halicce su ka samar da su, ba ka da buƙatar komai a wajen su. Qala, sai Ubangiji ya ce amma alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, shin ba ka da labarin cewa bawa na wane ya yi rashin lafiya baka je duba shi ba? Amma alimta annaka law kunta huna wajadtani inda, shin baka da masaniyar cewa kai din da ka je dubo shi da ka same ni a wajen? Waɗannan ababai guda biyu, abu na farko da ya ce amma alimta anna abdi fulanan, shin baka da masaniyar cewa bawa na wane? Wannan abdi da ya ce bawa na, wato ubudiyya khassa ce ba ubudiyya amma ba, domin akwai ubudiyya amma akwai kuma ubudiyya khassa. Ubudiyya amma shine duk wanda ka gani a ban kasa, da Kirista da Bayahudi da dan addinin Buda da Bamaguje da Musulmi, dukkanin su bayi ne na Allah ya halice su. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Wannan ubudiyya amma, bauta ta gaba ɗaya ta kowa bawa yake ga Allah, ma'ana kowa halittar Allah ne, mallakar Allah ne, Allah ya samar da shi. Sai kuma ubudiyya khassa, ubudiyya khassa keɓantacciyar bauta, bawan da bayan Allah shi ya halicce shi, to kuma shi din yana bauta ga Allah. To irin wannan bawan Allah yake nufi, ba bawa ga magarin bawa ba. Dan in haka ne da sai ya zanto za a zarge ka in baka duba mara lafiya ba, sawa'un musulmi ne ko kafiri ne. To amma a nan gurin zargi zai hau kanka ne kan wa? Kan musulmi dan uwanka da ƙasar baya da lafiya kuma baka je dubo shi ba. Ko shi ne talaka kai ne sarki, in ka ji kuma akwai yiwuwar ka je ka dubo shi, sai ka je ka dubo shi, musamman idan akwai keɓantacciyar sanayya. Ta iya yiwuwa zuwa ce a nan gwara akwai mara lafiya kuma kai baka san wannan mara lafiyar ba. Ta iya yiwuwa zuwa ce wani baya da lafiya, ana ambata sunan shi ka ji ka san shi, kuma dama akwai sanayya keɓantacciya kai da shi. To kaga kowanne dai zaka dubo shi in ka sami iko, amma dubo wannan nabiyin ya fi na farkon ƙarshe. Yana fata mu fahimta. Da yanzu idan ka ce haka, ma'ana kullum dare da rana kenan kana cikin duba marasa lafiya, baka sauke wajibi ba. Dan marasa lafiyar da ke asibitin Murtala da wanda suke asibitin Nasarawa da wanda suke asibitin Malam Aminu za su iya lissafuwa. Kuma in dai musulmi ne ai duk yan uwanka ne, za a wajen maka duba waɗannan duk gaba ɗaya. Kaga akwai bambanci tsakanin wanda akwai sanayya da mu'amala da hulɗa ko maƙwabtaka ko kaza ko kaza ko kaza, wani aiki ɗaya, kasuwa ɗaya, da kuma wanda babu wani. Ma'ana dai nan gurin saboda mai Allah ta la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Abinda ne nake so in ce da ku a nan ya ƴan uwa, ubudiyya khassa ita Allah yake nufi da ya ce baka san ba cewa bawa na wani ya yi rashin lafiya falam ta'udhu, baka je ka gaishe shi ba. Kaga nan zargi ake wa wanda bai je duba mara lafiyar ba. To wannan bawa da Allah ce, shin yana nufin bawa wanda Allah ya halitta ko kuma bawa wanda baitin ma Allah ya halitta shi kuma yana bauta ga Allah? Wanda yake bauta ga Allah shi na biyu ake nufi. Ina fata ma ita.
Karmakallahu, idan ka ji sau ɗaya ya ba sai ka
Bai sai mun kare.
Amma alimta annaka law uttahu lawajadtani inda, baka da masanar cewa inda ka je duba shi din da ka same ni a wajen. Me yake nufi da ka same ni a wajen? Wannan na nufin kusancin Allah tare da bayi. To shi kuma kusanci iri biyu ne. Akwai kusancin zati, irin yadda yanzu ina kusa da ba Allah da ke hagun dina, gani gashi zatin jikina na kusa da nashi, ina kusa da wanda yake dama na, ina kusa da duk wanda yake cikin masallacin nan. Kusanci na me? Na zati. To kuma akwai kusanci wanda yake ba na zati ba, kusanci na kulawa da kiyayewa, na yadda zatin Allah baya kusa da zatin bawa, amma kiyayewar Allah da kulawar Allah da kiwatar Allah na kusa da bawa din dab da shi. Wanne ake nufi, na farko ko na biyu? Na biyun ake nufi a mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. A mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, ma'ana ba wai zatin Allah ke dab da zatin wannan mara lafiyar ba, sai da yana kwance akan gado a asibitin masallaci ma Allah na kan wannan gadon. Ta Allah an zalika uluwan kabira. Ina fata fahimta. Yana cikin ɗaki a wasan da yake Ubangiji na wajen da zatinsa, ba haka ake nufi ba. A'a, kusanci na kulawa, kusanci na kariya, kusanci na kiyayewa, kusanci na dukkan wani mulki da sulta da iko da kudura akan bawa da sannan kuma da kusancin mala'iku da ke tare da shi bawa, tunda su wakilan Allah ne, sun zo da umarnin Allah. Ina ba za fahimta. To wannan kuka ba da matar ko wannan, amma in ka ba da kusancin zaki to kuma ya zama kuskure ke. Da zama fahimci wannan. Amma alimta law uttahu la wajadtani indahu ya ibn adam, ya kai dan adam, istata'amtuka falam tut'imni, na nemi ciyarwarka baka ciyar da ni ba. Allah zai ce da bawa haka. Kada sai bawa ya ce ya rabbi kaifa ut'imuka, ya Ubangiji ta yaya zan ciyar da kai wa anta rabbul alamin, kai ko kai ne ubangijin talikai. Kada sai Ubangiji ya ce amma alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu, in ba ka da masanar cewa bawa na wane ya nemi ka ciyar da shi baka ciyar da shi ba. Amma alimta law annaka at'amtahu lawajadta zalika indi, shin ba ka da masanar cewa inda ka ciyar da shi din da ka samu sakamakon ciyarwar a wurina? Ina da kun fahimci wannan. Ma'ana na nemi ciyarwarka baka ciyar da ni ba. Na nemi ciyarwarka, ma'ana na yi maka umarni da mai ciyarwa, sannan kuma baka ciyar da ni ba. Sai bawa abin ya masa gingirin, ya za ka ce ban ciyar da kai ba Ubangiji, tunda a duniya ka yarda cewa Ubangiji baya buƙatar ciyarwa mai ciyarwa. An gane ko? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, ba na buƙatar arzikin su, ba na buƙatar ciyarwar su. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi Ubangiji shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Amma tare da haka sai cewa bawa dan me baka ciyar da ni ba? Shi kuma bawa bisa ga wancan ilimin da ya sani na Alqur'ani ya san ba a ciyar da Allah. Sai ya Ubangiji ya zan ciyar da kai bayan kai da ubangijin talikai. Sai Allah ya masa fashin bakin, ai da nace baka ciyar da ni ba, shin bawa na wanda bai taɓa neman taimakon ka ba, da agajin ka ba, da tallafin ka na abinci ko wani abu, kuma ka ki masa? Saboda yadda bawan ke da kusanci da ni kuma yake bauta min, idan ka kyautata masa ya ji daɗi, ni kuma sai in tanda maka sakamako kan haka. Wato kamar ciyar da ni ne. Ai an ce kama da wani ba da wani. Yanzu na ce wani da fari kamar farin wata, sai ya zanto daidai yake da farin wata. Nuna mahimmancin ciyar da bawa ne. Wannan sai ke nuna idan ka tashi ciyarwa, akwai ciyarwa wanda za ka yi wa kowane mabukaci, akwai ciyarwa da za ka yi wa mabukacin da yake kuma dab da bin tafarkin Allah, wannan kuma daban. Saboda kusancin sa Allah idan ka ciyar da shi to akwai lada na musamman kenan. Ina ba za mu fahimta. Inda ya sa ma za ku gane cewa ciyarwar ba koma take gare ni ba, da bawa ce ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, sai Allah ya amma alimta annaka annahu tata'amaka abdi fulan fa lam tut'imu.
Amma alimta annaka law at'amtahu lawajadta zalika indi, da ka ciyar da shi da ka samu zalika sakamakon ciyarwar indi a wurina, wato da ka ciyar da shi, da sai ce da ka ciyar da shi da ka ciyar da ni, bai ce haka ba. Da ka ciyar da shi da ka samu sakamakon a wurina, a ce ciyarwa ba ta koma zuwa ga Allah, tana koma zuwa ga zuwa ga bawa. Ya bi na Adam, ya kai dan Adam, istasqaituka falam tasqini, na ce baka shayar da ni, baka shayar da ni ba. Kada sai ya ce, ya rabbi kaifa asqika wa anta rabbul alamin, ya Ubangiji ya zan shayar da kai bayan talikai. Kada sai Ubangiji ce, istasqaka abdi fulan, bawa na wani ya nemi ka shayar da shi, falam tasqihi, baka shayar da shi ba. Amma alimta annaka law saqaitahu lawajadta zalika indi, baka da masanin cewa inda ka shayar da shi din da ka samu sakamakon hakan a wurina. Wato ku lura da wani abu guda a cikin hadisin, abin yin izina. Abinci larura ne na rayuwa, haka abin sha larura ne na rayuwa. Sai Allah ya kawo su don muhimmancin su, bai kawo tufafi ba. Tare da tufafi ma larura ne na rayuwa, amma bukatuwar ɗan adam zuwa ga abinci ta fi bukatuwar su zuwa ga tufafi, bukatuwar su zuwa ga ruwan sha ta fi bukatuwar su zuwa ga tufafi. Sai aka ambaci ci da shayarwa saboda muhimmancin su wajen ka baiwa dan adam su, sai kuma ka haɗa su da duba mara lafiya, sai na da girman haƙƙi shi ma. Yadda ciyarwa take wajibi ga mabukaci, kuma shayarwa ke wajibi ga mai buƙata, to haka duba mara lafiya ma ba ƙaramin abu ba ne ba. Sai yasa aka haɗa su cikin hadisi da su hukun gaba ɗaya. Malamai kuma suka ce duba mara lafiya tana da fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko, wato bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka ko bin umarnin manzon Allah ai shirya ne, in tuti'uhu tahtadu, da kun yi wa annabi da aka ku shiryu. Sannan kuma fa'ida ta biyu, za ka wa'aztu da ka je ka ga halin da yake ciki, ka ga abin da Allah ya rabe shi da shi, da kai kuma yadda Allah ya warkar da kai. Kila an san shi sama da kai, amma ya sa shi a wancan hali, kai kuma ya saka a wannan hali. Sai godiyar ka game da Allah ɗaya mai ta ƙaru. Fa'ida ta uku, sada zumunci. Duk wanda aka ce wani ya je ya dubo da shi, zai riƙa tuno waɗanda suka dubo da shi lokacin da wato ainihin rashin lafiya. Waɗanda ba su zai tuna cewa dubo shi a ce abin da fa'idoji da dama. Ina fata an fahimta. To sannan kuma suka ce duba mara lafiya na buƙatar lokacin da aka je kar a daɗe da yawa, ɗan ƙanƙanin lokaci ake ɗauka. Waɗansu kuma suka ce a ba a cewa a daɗe, ba a cewa kar a daɗe, wannan ya danganci yanayi da halin da mara lafiyan ke ciki. Akwai lokacin da yake cikin hali na buƙata hutu da ba a son surutu, to da ka je ka ga yadda shi sai kai tafiyar ka. Akwai lokacin da ya fara murmurewa, sannan kewa ta daɗe ta yi masa yawa, yana zaune a gida babu kowa, duk lokacin da wani je shi ma baya son a tafi, to wannan sai ka ɗan bashi lokaci. Kai da zaka zama mai hankali wanda zaka auna, zaka gane haka daga lokacin da ka kalle shi a yanayin da ka same shi gida ciki. In ka kana magana yana ansa da kyar, to ba bukatan daɗewa. Ko kaga waɗansu za su daɗe suka ce jama'a sai mu abin nan, tunda mun riga mun duba shi, muna fatan wani Allah ba da sauƙi, sai a tafi. Amma idan ka gan shi a sake, ya saki fuska, shi ma kanshi yana buƙatar mai tattaunawa dan kewa ta masa yawa, ya daɗe baya fita, to kaga wannan zaka iya bashi wato ainihin lokaci sama da wancan na farko. Kai ne da hankalinka ake son da basirarka kai ƙoƙarin gano wannan. Sannan na daga cikin fa'idar dubawar lafiya, idan ka je ka ga yana cikin wani aiki na sako, ka faɗakar da shi. Ka ga yana sakaci da wajibi, ka faɗakar da shi. Baya sallah, yana nufin sai ya warke yara mata kwana 40 a hadisi, ka ce a'a, in dai kana da hankali dole sai ka yi sallah, ko ba ruku'i ko ba sujada. Ka nuna masa yadda ake tsarkin mara lafiya, yadda ake sallah ta mara lafiya, duk ka faɗakar da shi wannan. In ka ga ya buɗe kaɗe kaɗe da wake wake, ka ce hawawa ne, ai bai dace ba, kai da kake cikin irin wannan hali, ai ya kamata zikirin Allah zaka yawaita, ga ƙasar ɗin wa'azi, ga ƙasar ɗin karatun alkur'ani, shi ya kamata ka yawaita. Ma'ana dai ka karfafe shi akan harkar lahira Da sauransu, ka karfafe shi kan harkar addini, kuma in ka ga ya kare da yawa sai ka bashi kwarin gwiwa. Ya akwai wanda ya cuta sama da taka ɗin nan ya warke, wani ma ya irin wannan ya warke, sai ya samu mai kwarin gwiwa. Kar ka je ka ba da labarin matattu da aka yi maka ba, Allah ya zama maka da wani haka jiki yake, wallahi yanzu muka dawo da kai wani ma a kaka ka rusa shi gaba ɗaya. So ake kasa ya sa rai, ka sa ya sa rai, ko shi yana cewa to ga dai ka ce ai da ganin jikin naka wallahi kamar ma ka fara warkewa ba, a jiya ba haka muka same ka ba, jiya yau ka jiya kyau, wato sai ka ja samu kwarin gwiwa, wai zai yafi yau kyau, wai yau kai yafi jiya kyau, yau ɗin nan ka fi jiya kyau. To yana son irin wannan kalmomin. Waɗannan dukkaninsu ladabi ne na duba mara lafiya idan an je duba shi.
Kallahu, idan mutum ya yi sau ɗaya ya tafiyar da sauran ba?
In mutum ya je sau ɗaya ya sauke wajibci, in ya maimaita bai yi laifi ba. Kuma ya danganci maimaitawar daɗewa ko rashin daɗewa ga rashin lafiya. Akwai wanda zai wajen kwana 40 yana rashin lafiya, ka ce dan ka je sau ɗaya shi kenan. Cikin kwana 40 kan ya kamata Allah kalla mutum ya je sau nawa, biyu, uku haka. Amma mutum da rashin lafiyar kwana 3 ka je sau ɗaya, ba a cewa ka je yau gobe sai ka je ko jibi sai ka je. Wannan ya danganci kusanci ko rashin kusanci. Akwai wanda yake abokinka ne kullum kana tare, wannan in kullum ka je ma ai baka yi laifi ba. Akwai wanda yake dan uwa ne wa ko kani ko sirikinka, wannan in ka je kullum ma ai baka yi laifi ba. Akwai ko mahaifi, wannan dole ma ka je kullum, ka je da safe, ka je da yamma, wani lokacin ka je har sau. To ya danganta kusanci ko rashin kusanci. Hadisi na 902. Wa Nabi Musa radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عودوا المريض وأطعموا الجائع وفكوا العاني. رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da a gare shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: udul marida, ku je ku duba mara lafiya, wa at'imul ja'i, ku ciyar da wanda ke jin yunwa, wa fukkul ani, ku ƴanto kamamme ko tsararre ko fursunan yaƙi. Al'ani ana nufin al'asir, mutumin da aka ribace shi a wajen yaƙi, ku fanso shi, fika kenan. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqrabatin aw miskinan za matraba. Wannan fikakul ani kenan, fukkul ani, wato ku ƴanto wanda aka ribace shi a matsayin fursunan yaƙi, ku ba da kuɗi ku fanshe shi, shine fukkul ani. Ku ƴanta bawa, duk yana cikin fukkul ani. Wato kenan duba mara lafiya an haɗa shi da siyar da abinci, an haɗa shi da mai ‘yantar da fursunan yaƙi, fanso fursunan yaƙi, duk a cikin hadisi da wanda ke nuna mahimmancinsa. To da aka ce ka ciyar da mara lafiya, ana nufin wa? Musulmi kadai ko kuma har kafiri? Kowa da kowa, har kafiri in ba yaki kuke ba ka ciyar da shi. Kafirin da ake yaki ta kuma wannan wanda ai dama wannan makasudi ko ya kashe shi ne ko ya kashe ka. To in ba za ka karasa shi, ka ga ba sai ka asarar dole kanka ba, ya laifi ne za ka ciyar da shi. Wannan kula ya ƙarfi ma. Amma kafirin da ake zaune zaman amana da shi, shi ma yana daga cikin wannan, ka iya ciyar da shi abinci. Suka saya Ubangiji ta Allah ce: wa tayyibuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci bisa ga suna son abincin. Wa suke ciyarwa? Miskinan, miskin, yatim, maraya, asira, fursunan yaƙi. Suka ce a fursunan yaƙi ya iya wa kafiri ne aka kamo shi, amma an ce kuma a ciyar da shi, saboda lokacin da aka kamo shi ko da ana yaƙi ya zama shi yanzu ba ta kansa baki haka za a iya ciyar da shi abinci. Ma'ana dai kafirin da ba yaƙi ake da shi ba za a iya ciyar da shi abinci. Kana ce tun da kafiri ne a ƙyale shi ya mutu da yunwa ba tare da buƙata. Akwai hadisi da manzo Allah ke cewa: la tusahib illa mu'mina wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Kar ka abuta da kowa sai mummuni, kar wanda ya ci abincin ka sai taqi, mai tsoron Allah. Sai malamai suka ce wannan ana nufin abincin karamci, Ba abincin buƙata ba, dan abinci iri biyu ne, abincin karamci da abincin buƙata. Irin abincin da na ambata da na buga misali da shi, na ce ka iya gayyatar sarki, ka iya gayyatar attajiri, ka iya gayyatar gwamna, shine abincin mai karamci. To wannan ba ka yi wa kafiri shi, dan bai cancanta ba, dan bai za ka karrama shi a nan za ka karrama shi kan tauhidi, shi ba da tauhidi, kan sallah, kan zakka, kan azumi, kan aikin hajji, kan karatun Qur'ani, shi duk baya waɗannan. To a nan za ka masa abincin karamci. Wanda za ka yi wa abincin karamci shi ne mummuni. Manzo Allah sai la ya'kul ta'amaka illa taqi, kar wanda ya ci abincin ka na karamci sai taqi. Amma abincin ta'amul haja ko abincin buƙata, wannan ko da mutum bai hude ne ko kirista ne, abincin buƙata za ka iya bashi don ya tsire, tunda za ka iya bai wa dabba ma dan kar ta mutu. To balantana kuma ran dan adam. Kun gane bambanci tsakanin biyu. Wa an Thawban radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi na 203 daga Thawban, Allah ya kare ta a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qali ya ce innal muslima idza aada akahu al muslima, idan musulmi ya je duba dan uwansa musulmi, lam yazal fi khurfatil jannati hatta yarji, ba zai gushe ba yana cikin wato farfajiyar aljanna har ya zuwa lokacin da zai dawo. An gane ko? Ko kuma yana cikin lambu na aljanna har ya zuwa lokacin da zai dawo. Qila ya rasulullah, ya aka ce ya manzo Allah, wa ma furqatul janna, me ake nufi da lambun aljanna? Qala, sai ce jana'a, ya ai itacen aljanna. Wato lokacin da ka tafi dubo dan uwanka mara lafiya da niyyar ka je ka dubo shi, kamar kana tafiya ne cikin itacen aljanna masu ƴaƴa waɗanda ake ci a hanya har ka je ka dawo kamar kana cikin su ne. Kaga wannan mai nunawa falalar duba mara lafiya. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Ali radiyallahu anhu, hadisi na 904 daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa ma min muslimin ya'udu musliman ghudwatan, ba wani musulmi da zai je ya duba dan uwansa musulmi da safe. Gudwatan shine tsakanin sallar asubahi zuwa hudowar rana, shine gudwatan, da sassafe, illa salla alaihi 70,000 malakin, face sai mala'iku 70,000 sun yi masa salati, ma'ana sun roƙa masa gafara, hatta yumsi, har ya kai yamma. Wa in adahu ashiyatan, in ko ya je duba dan uwansa musulmi ne da yamma bayan an yi azhar kafin faduwar rana, a wannan lokacin ya je, ko bayan la'asar kafin faduwar rana, salla alaihi 70,000 malakin, mala'iku 70,000 za su yi masa salati hatta yusbih, har garin Allah ya waye. Wa kana lahu kharifun fil janna, kuma zai kasance yana da wani ɗan itace da aka tanadar masa a cikin aljanna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Al-kharifu ath-thamar al-makhruf. Idan a ce al-kharif ana nufin ɗan itace da aka riga aka tsinko aka ajiye, ay mujtana, wanda aka tsinko. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik Allah shi kare da gare shi ya ce kana gulamun yahudiyyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani yaro ba Yahudi da yake wa annabi hidima, fa marida, sai ya rashin lafiya. Fa atahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya'udu, sai annabi ya zo yana duba idan duba shi. Fa qa'ada inda ra'sihi, sai annabi ya zauna a daidai kansa. Fa qala lahu, ya ce aslim, shiga musulunci mana. Fa nazara ila abihi wa huwa inda, sai yaron ya kalli mahaifinsa, dan mahaifin na wurinsa. Fa qala, sai mahaifin ya ce da dan, ati Abal Qasim, kai da'a ga baban Qasim mana. Fa aslama, sai yaron ya shiga musulunci. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqul, sai annabi ya fita yana mai cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, yabo ya tabbata ga Allah da ya tsamar da shi daga wuta. Ashe kaga bayan ka je duba mara lafiya akwai manufa da ta kai ka, Manufar farko sanya farin ciki a zuciyarsa. Manufa ta biyu raya sunnar annabi. Manufa ta uku kuma shine mai wato da'awa. Ashe da'awa na ɗaya daga cikin manufofi ne na duba mara lafiya. Wannan sai yake nuna ashe shi yasa in duba musulmi ya zama wajibi, to duba wanda ba musulmi ba kuma zai zama mai mustahabi in ka je dan ka gabatar da da'awa zuwa gare shi. Shi yasa wani malami ke cewa yana da kyau duk abin da zaka kai musulmi ka yi abin da ake kira tawsi'u da'iratul ahdaf, faɗaɗa da'ira manufa. Yani faɗaɗa da'ira ta manufa ta iya wa wani abu za ka yi shi da manufa ɗaya, amma manufofi biyar na iya shiga ciki. To duk sai ka ƙoƙarin halarto su a cikin zuciya ka sa su lokacin da za ka yi, to sai ka samu ladan waɗannan. Tunda inda malamalu a yanzu misali za ka iya zuwa masallaci bayan an yi kiran sallah, an kira sallah dai sauran kwata, kuma ka san ba a tayar da sallah sai ɗaya, kaga ba minti 15, sai ka zo wajen tun ɗaya sauran kwata ana gama sallah ka shiga masallaci. Manufarka da ka taho da ita daga gida don saboda idan ka zo ka yi tahiyyatu, ka yi abin da ke kira tahiyyatul masjid ko kuma rawatib raka'a huɗu ta kafin azhar, kaga wannan manufa ce guda ɗaya kuma tana da kyau. To amma kaddara da ka zo yin ta kuma ka samu kanka a cikin masallaci, sai ka kulla niyyar yin ta, bayan ka yi ta ka kulla niyyar zama dan jiran sallah. Kaga shi ma zama dan jiran sallah din shi kansa kuma shi ma menene yana da ladan sa na musamman. Sannan kuma sai ka yi amfani da ragowar mintunan wajen bitar wani abu na Alƙur'ani, ka kulla niyyar kowane harafi ka samu lada 10, kaga dai ka ƙara samun wata manufa. Ina ba za da. To kuma ka kulla niyyar kai wani babba ne, kana son ƴaƴanka su ganka su yi koyi da kai, yaran gidanka su ganka su koyi da kai, shine ita ma duk ka sa wannan cikin manufa. Kaga manufar da wata cika kai shine tawsi'u da'iratul a'da, fara da manufar mai fara da da'ira ta manufa. Kada zanto manufa ɗaya ka sa manufofi da yawa cikin abu. In baka samu wancan ba ka samu wancan, in baka samu wancan kila ko ka same su duka gaba ɗaya. Inda mal amalu bin niyyat wa inna likulli imrin ma nawa. Hadisi na 905 kenan wanda kuma Imam Bukhari ya rawaito. To ina ga sai mu dakata kan wannan hadisi. Mun karanta dai babin farko a cikin nan shine babin ga yadda mara lafiya. A darasi na gaba insha Allah sai mu tashi babin abin da za a kira mara lafiya a kansa, ko abin da ya kamata a faɗakar da shi, ko addu'a ko wani abu da za a yi masa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum.